Sai ka ce me?
وإن جادلوك فقل الله أعلم بما تعملون.
Wa in jadaluka, to in suka yi jayayya da kai, fil amri dini, cikin al'amarin addini, fa qulillahu, ka ce musu a alamu, Allah ya fi kowa sani, bima ta'maluna, game da abin da kuke aikatawa. Sai kuma ya ce me?
الله يحكم بينكم يوم القيامة فيما كنتم فيه تختلفون.
Allahu ya kuma bainakum, Allah zai yi hukunci tsakaninku, wanda yake so ya bi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda ya ce kuma bai yadda ba, yayi tababa wato ko kuma yayi jayayya, to amma ku sani Allah zai yi hukunci da ku wato ranar tashin alkiyama, fi ma kuntum bihi ko
فيما كنتم فيه تختلفون.
Cikin irin abin da kuke saɓani Allah zai yi hukunci tsakani. Sai kuma ya ce menene?
ألم تعلم أن الله يعلم ما في السماء والأرض إن ذلك في كتاب إن ذلك على الله يسير.
Alam ta'lam, baka sani, anna Allah ya'lamu, Allah ya san, ma fil ardi, abin da ke cikin sammai ba, ma fi sama'i, abin da ke cikin sama, wal ardi, da abin da ke cikin ƙasa, Allah ya sani. Inna zalika, lalle shi Ubangiji a game da haka, kan sanin haka, fi kitabi, yana cikin littafin rubuce. Inna zalika ala Allah yasir. Allah ya baku labarin abin da ya faru tun halittanka, wato farkon fitowanka duniya, daga balagarka har zuwa ƙarshe, a ɗauke ka a makara, a kai ka makabarta, a binne ka. Allah zai baku labari ranar tashin alkiyama. Wannan mai sauƙi ne a wajen Allah, bai manta ba. Sai kuma ya ce me?
ويعبدون من دون الله ما لم ينزل به سلطانا وما ليس لهم به علم وما للظالمين من نصير.
Wa ya'buduna, suna bauta, min dunillahi, abinda ba Allah ba, ma lam yunazzil bihi sultanan, abinda ba su da wani masaniya ko ba su da wani hujja, wa ma laysa lahu bihi ilm, kuma ba su da wani ilimi tattare da shi, wa ma lidh-dhalimina min nathir. Allah ya ce in mun kama azzalimai maza da azzalimai mata waɗanda suke zalunci, ko suke zalunci su kago ƙarya su ce Allah ya ce, ko su kago gumaka su ce Allah ya ce, ko kuma masu zalunci wanda suke saba dokokin aure na matansu, wato mata su saba ma mazajensu dokokin aure na zalunci su fita. Suna akwai mata da suna da aure amma suna fita su je su yi su fita good evening, amma babu su a Najeriya. Amma ba daidai ba ne. Matan aure tana nan. Akwai mata wanda suke shiga gidaje da in sun ganta ta sai ta ɗan yi bleaching, daga nan su ce ai na mun haɗa miki wrongs. Wato ba za a faɗa ma zina ba, sai a ce wrongs, sai a ɓatar da shi, sai Allah ba wani abun damuwa. Wai sai a ce mata, "Ah, ke mata aure ne, ke kin yi zina ma ba wanda zai damu, ai mijinki ne, dan mijinki ne, amma dan bala'i, kin hada bala'i, saboda ɗan nan ba zai gaje shi ba, amma ba a sani ba zai gado. Na biyu, wannan ɗan da kuɗin awo da ya bayar ba ɗan shi ba, za ki biya ranar da babu abun biya. Da ainihin ɗaukan yin ragon suna, wannan ragon da ya saya za ki biya ranar da babu abun biya, kuma ranar lahira ne za ki biya. Sa'an nan da wahalhalun da aka yi na training nashi, na tarbiyyar shi, na makarantar shi da aka bashi, za ki biya duka, sai kin biya ranar da babu abun biya. Kuma idan mutum ya yi zina da matan aure, zunubin gaba ɗaya za a ce ma mijin mata, a ce to kai ga wani ya yi zina da matarka, in kana so ko ka lafta mishi zunubi ko ka kwashe aikinsa. In ya kwashe, sai a ɗauke ki da ke da shi ɗin da kika yi zinan, sai a kora ku wuta. Shi kuma sai a je a bashi matan aljanna, hurul ainu, sai ya zama kawai ya samu matan aljanna. Ke kuma kin ji ana dukan ki, ana shauɗa miki bulala a lahira. Allah ya sauka. Saboda haka ba daidai bane. Allah ya muku albarka. Allah ya zauna da Najeriya lafiya. Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Allah ya ma jami'an soja albarka. Allah ya ma jami'an 'yan sanda albarka. Allah ya ma jami'an DSS albarka. Immigration, Allah ya musu albarka. Custom service, Allah ya musu albarka. Prison order, Allah madau sarki ya musu albarka. NDLEA drugs, Allah su ma ya musu albarka. Allah ya zauna da Najeriya lafiya. 'Yan agajinmu, Allah ya musu albarka. 'Yan bangan mu, Allah ya musu albarka. Masu shirya mata a zauna nan lafiya domin karatu ya tafi daidai, Allah ya musu albarka. Masu tsaron wannan waje domin a ci gaba da karatu lafiya, Allah su ma ya musu albarka.
Mutanen midiya wanda suke kula da waɗannan shirye-shirye domin karatu ya tafi daidai, Allah ya musu albarka. Allah ya muku sakayya da gidan aljanna, ya ba ku zaman lafiya da mazajen ku. Allah ramomin mu na Afirka da na Najeriya duka da na duniya, Allah ya musu albarka. Allah ya sa a gama da duniya lafiya. Matasanmu na Najeriya, Allah ya musu albarka. 'Yan mata da suke na Najeriya da Afirka su ma Allah ya musu albarka. Wanda suke neman aure, Allah ya ba su mazaje masu albarka. Wanda Allah ya ba su kuma, Allah ya ba su ikon yi ma 'ya'yansu tarbiyya. Allah ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Allah ya sa mu gaba da duniya lafiya. Wa akiru dawana alhamdulillahi rabbil alamin.
سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب